Da ku a cikin sabon shirin nan namu mai taken Daga Masarautunmu. Shirin Daga Masarautunmu shiri ne da zai dinga zaƙulo muku al'adu na gargajiya, kama daga sarautunmu, wuraren tarihi a ƙasar Hausa, har ma da ƙasashen waje. Inda a wannan makon muka samu sukunin kasancewa tare da mai martaba Sarkin Hausawan Afirka, wato Dr. Abdulkadir Labaran Koguna, kuma Sardaunan Agadas. Dakta, muna maka barka da shigo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa, mai komai, mai yadda ya so, ga wanda ya so, yadda ya so, a lokacin da ya so. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To, babu shakka gidan talabijin na Sarari mai albarka, taƙaitaccen tarihi na shine an haife ni a cikin birnin Kano, kuma cikin yardar Allah na je makarantar Tudun Maɗatai Special Primary School. Daga nan na tafi ƙaramar sakandare ta Stadium. Daga nan kuma cikin yardar Allah na tafi ainihin Rumfa, kwalejin Rumfa. Daga nan kuma na tafi kwalejin, ko kuma in ce Jami'ar Bayero. Daga nan kuma na sake komawa Jami'ar Bayero digiri na biyu, inda na yi a kan ainihin al'ada. Daga nan kuma sai na sake komawa Jami'ar Ahmadu Bello University, na yi ainihin karatu a kan ainihin adabi, watan da Turawa suke kira literature. Sannan kuma cikin yardar Allah na je University ta Al-Nahda International University, na je na yi digiri na na uku. Kuma tun lokacin da na gama Jami'ar Bayero da sati 2 da na karanta a ainihin aikin jarida da harshen Hausa, to wata jami'a wacce take Canada ya zamanto ta bani digiri da girmama irin wanda aka ba wa su Malam Aminu Kano, su Shagari, su Olusegun da sauransu, wanda ake kira honorary degree. Shi kuma sun bani ne akan ainihin noma da nake, da yake ina da babban gidan gona a wani gari da ake kira Wairare, kusa da hanyar ainihin Ɗanbatta kan titi. To ya zamanto ina noma, wanda ya zamanto ni ne sarkin noma na wannan garin. To saboda wannan business da nake yi na zogale, a lokacin muna kaiwa ƙasashen waje, to wannan dalilin ne ya sa suka bani digiri na Business Administration, watan tsarin ainihin kasuwanci wanda ya zamanto yake na zamani. To alhamdulillah ina da mata da 'ya'ya, kuma alhamdulillah almajiri ne ni na makarantun addinin Musulunci. Ina da makarantu wanda ya zamanto suke ake aiwatarwa.
To dakta, ya aka yi aka tsinci kai a matsayin shugaban Sarkin Hausawan Afirka?
To alhamdulillah, kamar yadda kika sani, Afenifere ƙungiya ce ta Yarabawa zalla, Ndi Ndigbo ta Iyamurai ce. 'Yan uwanmu Fulani da muke Hassan da Usaini da su, suna da ƙungiya wacce ake kira Miyetti Allah. Sai muka waye gari, to duk wannan ƙabilu suna da ainihin ƙungiyoyi, to ina ta Hausawa? Sai wasu suka ce ai su Hausawa ƙungiya suka yi ta dattijan Arewa. To sai kuma muka duba muka ga to wanda ya fara riƙe shugabanci na dattawan Arewa ƙungiyarsu Bayarabe ne, wanda yake ɗan jihar Ilorin, ko kuma in ce misali garin Ilorin, wanda ya zamanto ake kira Sunday Oniwe. To wannan dalilin ya sa sai muka ce, ah, to ai kuwa lalle Ilori Arewa ce. To yanzu wataran haka za a je kuma a ce Jos, shi ma duk ƙabilar da aka ɗauko ta shugabance mu. Haka wataran za a je Taraba a ɗauko kowace ƙabila ta, sai muka ce kai, wannan ba zai yiwu a ce gaskiya ita ce ƙungiya ta Hausawa ba. Tunda duk ɗan Arewa ɗin nan akwai wanda ya zamanto suke ba ƙabilun da za su kare martaba da mutuncin Bahaushe ba ne. Wannan dalilin ne ya sa muka zo muka kafa ƙungiya wacce ake kira Al'ummar Hausawan Afirka. Muka sa mata suna HA Al'umma a Hausawan Afirka, Hausawan Afirka. H ɗin nan tana nufin Hausawa, A ɗin na gaba kuma yana nufin Afirka. Ha, watan ita kanta wata kalma ce mai zaman kanta. In an ce ha, to tana ba da wata ma'ana wadda ba kowa ne ya santa ba. To ana nan ana nan sai muka gama kuma za mu yi rijista. Da za mu yi rijista sai su hukumar sahalewa ƙungiyoyin rijista da kamfanoni wadda ake kira da turanci Corporate Affairs suka ce ba za su yi mana rijista ba sai mun fayyace Hausawan Afirka ne. Hausawan Afirka masarauta, ko Hausawan Afirka ƙungiya, ko Hausawan Afirka business, ko Hausawan Afirka ne. Sai ya zamanto muka ce to lalle dole mu dawo mu canja suna. To shine muka dawo muka sa mata Aha, watan al'ummar Hausawan Afirka. Aha, to shi ma aha ɗin muna nufin wani abu. Domin idan ka ga mai turin kura ko magini ko manomi yana aha, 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 to ka san aiki ne ja. To saboda haka ana nan ana nan kuma sai muka ƙirƙiro da Sarkin Hausawa na ƙasashen Turai, Mai Martaba Alhaji Sirajo Janka da Labbo. To saboda haka bacin an ƙirƙiro wannan sai ga kuma Sarkin Hausawan Afirka ne, sai ya zamanto muka kafa kuma Sarkin Hausawa na ƙasashen Larabawa. To sai ya zamanto muka ce to ƙungiyar nan yanzu maimakon ta Afirka ta zamanto ta duniya, dole a canja mata suna. Sai muka canja mata suna sai ta koma Al'ummar Hausawan Duniya. To wannan shine ya tabbatar har aka samo da ƙungiya wadda ya zamanto yanzu take ta duniya ce.
A dakta, ita kalmar Hausa asali a ina aka samo asalinta?
To alhamdulillah, ita kalmar Hausa ta samo asali ne daga ainihin kamar yadda masana suka faɗa kashi uku. Akwai masu ra'ayin Bayajidda. Masu ra'ayin Bayajidda suka ce akwai lokacin da shi Bayajidda wanda yake Balarabe ne, wanda ya taso daga Bagadaza ya zo Gaya, ya ƙera takobi da ake kira, ya zauna da Abagawa, ya ƙera wata takobi da ake kira Sarki. Daga nan ya taho da ita ya zo ya samu wata tsohuwa Ayyana a gidanta, ya ce ta ba da ruwa, ta ce babu ruwa domin mu ruwan garin nan rana ɗaya tamu ce, rana ɗaya kuma ta macijiya ce. Ya ce wace irin macijiya ce tana hana ɗiban ruwa? Ya ce a nuna masa. Aka nuna masa ya je. Da daddare ya je ya saka ainihin gugansa, ya ɗauko gugan sai ta biyo gugan. Tana biyo gugan sai ya sa wannan ita ainihin wuƙa tasa Sarki ya tsarge ta. Da ya tsarge ta sai ya ɗauko kan ya jefa a cikin ainihin burgaminsa, inda ya zamanto ya koma gida ya kwanta. Da safe aka zo aka tarar gashi an kashe macijiya. Sai shi ainihin sarkin gari ya sa ita sarauniyar gari, mace ce Daurama, sai ta sa cewa to lalle duk wanda ya kashe wannan ya zo za a yi masa kyauta. Saboda kaga ruwa ya samu kullum kenan ba tare da fashi ba. To wannan dalilin ne wannan sai ice shi ne, sai a ce kawo kan babu. Wannan sai ice shi ne shi, sai aka ce ah to ai akwai kuwa. Sai ita Ayyana tsohuwa ta ce akwai wani tsoho dattijo ya zo a gidana wanda ya hau doki, ya hau sa, ya hau sa. To shi ne da izo yana sa wannan abun nan ɗin sai ya zamanto kan yayi daidai. Shi ne ta raba garin, ta ba shi rabi kuma ta aure shi. To wai wannan sai suka ce ai su da mutanen Daura ba su san doki ba, doki ya hau. Wai amma sai suka ce ya hau sa. Hau, me ya hau? Sa. To da hau ɗin nan da wannan sa ɗin sai suka haɗe shi waje ɗaya sai i zama Hausa. Sai suka ce wai kalmar Hausa daga hau sa.
Shine aka haɗe da hau da sa sai ta zama Hausa. To wannan ra'ayi na farko kenan. Akwai kuma ra'ayi irin kamar yadda ɗan masani ya ce, Hausa ta samo asali ne daga ainihin Habasha. To mutanen Habasha su ne suke cewa ake ce musu Habasha, wai su asalin Hausa ma a nan ta samo. To don haka daga Habasha sai ya zamanto aka ringa Ausa, daga Ausa kuma wai sai ta zama Hausa. Su kuma wannan ra'ayi kenan. Sannan akwai masu ra'ayi irin na misali kamar Masar, kamar Sarkin Ningi Abdulkadir. Shi sai ya ce ai wannan asalin kalmar ta faro ne daga me? Daga Masar. Saboda me? Saboda su Hausawa kamar Fir'auna Bahaushe ne a shi ra'ayinsa. Ya ce domin baƙi ne, sannan kuma shi ya fara sa babbar riga a duniya. To kuma duk duniya babbar riga da ciki da wando ta Bahaushe ce har yau. Sai suka ce kuma ai shi saboda Bahaushe ne ma, don haka har yau Bahaushe bai manta ma Fir'auna ba. Saboda za ka ga cewa ko da muna yara za ka ga ana cewa kai Allahn Misira ne. To wai Allah Misiru Allah na Masar ne? In an yi abin mamaki to za a tuna duk irin waɗannan abubuwan sai a ce kai Allahn Misira ne. To Allahn Misira ai kaga shi ne Fir'auna. To saboda inda Kur'ani ɗin nan ya ce ya ringa kashe 'ya'ya maza yana raya mata. To don haka wai shi har yanzu Bahaushe shi isa bai manta da Allahnsa na Misira ba. Ƙoƙarinsa na ƙarshe. Sannan kuma sai aka ce ai Hausa da rana suke bautawa. To don haka ma kake ganin cewa ko da muna yara ake waƙa rana rana buɗe buɗe in yanka miki ragon su ki sha jini shar shar, ki sha jini shar shar. To wai duk inda ka ji yanka ai ya zamanto bauta ce. To saboda bautawa ranan nan da aka yi to shi isa har yanzu ake ce a yanka rana. To sai suka ce asalin Hausa ta faro ne ita kuma daga hawan ƙawara da Fir'auna ya ringa yi wa dukkan sarakuna a wannan lokacin. Sai suka ce ya hau su. To wai daga ya hau su sai kuma aka rubuta ya hau sa. Saboda karin harshe da ya zamanto za ka ga misali kamar yanzu ana rigana maimakon rigata. To irin wannan ne sai suka juya shi. To saboda haka zance mafi ɗaukaka da aka fi yadda da shi cewa ita sunan Hausa ta samo asalinta ne sunan fa daga Bayajidda ɗin nan. Don shi ne ya Hausa. To amma dai ra'ayi ne na masana yana da yawa.
Dakta, mun ji inda kalmar Hausa ta samo asali. Shin idan aka ce al'ada ko al'adu a gundarin Hausa, me wannan kalmar take nufi?
To al'ada shine ɗabi'a. Ɗabi'a shine abin da Bature yake kira habit. Kuma ita al'ada aba ce wadda ya zamanto take tana da canje-canje kamar nan da nan gaba zan faɗa miki kashe-kashenta. Amma abin da ake kira da al'ada shine wani yanayi da al'umma suka yarda da shi suka tafi kuma a kai kuma ake yin a kansa wanda ya bambanta gurare da gurare.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna cikin shirin nan namu na Daga Masarautunmu, inda muke tare da Dr. Abdulkadir A.L. Koguna, Sarkin Hausawan Afirka.
Ya tambayar mu ta gaba ita ce, shin al'adun Hausa nawa suka rabu kuma da wanne da wanne muke da su?
To kashe-kashen al'adun Hausa shine kamar yadda tun tale-tale yake. Wato in na yi Yarabanci na ce tale-tale, tele-tele, wato tun da can. Eh, na yi ɗan Yarabanci amma aro ne sai a bani tun tele-tele, wato tun da can, tun dauri in ji Bahaushe. To sun kasu kashi uku.
Kaga da Musulunci ya zo sai ya tarar da al'ada, sai ya ce wannan al'ada mai kyau ce, wannan al'ada gyararriya ce, wannan al'ada rusasshiya ce. To haka take. Al'ada gyararriya wadda ya zamanto i same ta shine kamar lokacin da izo ya tarar da su Bahaushe ya kasance yana tafiya daga shi sai taguwa. Ka san taguwa wata riga ce irin ta wani mutum da ake kira guwa. Shi da tsirara ake tafiya. Da ya tashi a al'ada ana tafiya tsirara, sai i samo wani ɗan yanki. Da i samo yanki sai ya huda wuya, sai kawai ya saka abarsa. Daga can za ka hango, daga can za ka hango, amma dai gaba ya rufu.
Ya rufu.
To ita ce taguwa. To kaga da Bahaushe sai ya zo sai ya ce a'a, yaya za a yi kawai ka samu kamar mayafi haka, ka ninka shi, ka fasa, ka zira. To kuma daga can in ka to ana hangowa nan, ana hangowa ta gefe, wannan taguwa ba ta yi ba. Saboda haka a yi riga wadda ike mai rufe a can, mai rufe a can. To kaga gyara aka yi. Wacce kwata-kwata kuma misali ba a yarda da ita ba. Misali da izo sai i tarar da cewa wajen ɗaurin aure, tsoho ne zai zo. Idan ya zo za a yi ɗaurin aure, za a ɗauko bunsuru. In an ɗauko bunsuru sai a zo bakin dutse. Sai tsohon nan da zai ɗaura aure, saboda maguzawa ne, ka san kuma ba maguje da ashar. Sai ice ɗaram, na ɗaura auren Ciwake da Namandi, in ga ɗan babbar abu kazan da zai raba wannan auren. Sai ya buga a kan dutse, dutse sai a yanka abin nan, shi kenan aure ya ɗauru. To kaga sai wannan ya ce a'a, wannan ɗaurin auren a je shi, a dawo ana yi wa Annabi salati. To al'ada kuma da take ita kuma in ka ga dama ka yi ta, in ka ga dama ka bar ta. Ka ga yanzu misali kamar zan baka misali yanzu in na sa ainihin zani ya zamanto na sa ƴar singileti na fita waje, sai ka ji an ce yanzu Dr. Koguna ya zama mahaukaci saboda mun gan shi kuma ya zama ɗan daudu, kuma la'anar Allah ma ta tabbata a garinsa, don duk mai yin koyi da shigar mata shi akwai la'ana a tare da shi.
Na'am, na'am.
To amma ka ga duk al'ada ce, domin kawai shi Musulunci abin da ya ce in za ka yi ma sallar kawai daga gwiwa zuwa cibiya in ka rufe sallah ta yiwu, shi ne tsiraici. Kawai cewa aka yi ka rufe tsiraici. Kaga in ka je Indiya za ka ga da limamin da su 'yan sahu ɗin duk gabaki ɗaya zanin ne da su sun yi kayansu. Kuma in ka kula al'adar Larabawa ce, shine suke sa kwarjalle. Kwarjallen shine zani, shi Annabi yake sawa. To amma kaga duk da sunna ce ta Annabi, mu kuma al'adarmu sai ta ce a'a, kar ka sa. Kuma in ka sa ɗin za ka iya siffantuwa har ga Allah ka tafi yi ma azaba, saboda ba a yarda ka sa zanin namiji ya shiga mata ba. To saboda haka kashi uku ce, akwai wacce take an tabbatar, akwai wacce ake yi, akwai wacce aka yi gyara.
To Dakta, me kake ganin ya jawo wa al'adun Malam Bahaushe koma baya, musamman a wannan lokacin?
Abin da ya kawo koma baya al'adar Bahaushe shine tasiri irin na Turawa. Turawa sun cuce mu, domin kin ga tun daga lokacin aure da yanda tsarin yake. Da kin ga shekara 30 da ɗoriya da muka yi aure, a karauni muke yin zance. Kuma ba za mu yi zance mu da yarinya kawai ba, sai an turo mumayyaza. In an kawo karauni, kina can gefen, yana can gefen da wani mumayyizin yaro wanda zai mayyaze ko mace da za ta mayyaze. Ina so ke mu fita kulob. Ina shiga gida sai in ce, "Umma, ai wane ya ce za a tafi kulob," ya je ya faɗi abin. Amma in ka ce mata ke,
Ka san dan masu kallon mu su kuma fahimta, in ka ce karauni, musamman mu da muke tasowa yanzu ba za mu san me
Eh, wata tabarma ce wadda ake yin ta ta kaba, wadda ake yin ta ta kaba ba ta roba ba. To ita ce karauni. To yana shiga gida kuma in ya ce, "Amma wallahi, ai kuwa kin ga Shehu," sai ya ce da Lami, Ke me isa ba kya ƙoƙari ki ringa zuwa makarantar Islamiyya? To ka ga yana aika da wani saƙo wanda ya mayyaze wancan miji mutumin kirki ne. To kin ga duk haka ake, aka zo yanzu kin ga in aka tambayi ɗanka, ina zaune a fadan nan akwai randa ga ta can da ainihin fefe da moɗa a kai. Ina zaune sai na ce kai ɗauko moɗa ka ɗebo min ruwa. Wallahi ɗana ne na cikina sai ya ce miye moɗa. Shi wai ya zama bature.
Mm.
Bature ya ce cup, shi kuma ya ce kofi. In ba kofi na ce masa ba shi bai san moɗa ba. Balle fefen ma bai san kuma inda ruwan randa yake ƙara lafiya ba. Ba ruwan ka da ɗaukan sanyi.
Mm.
Ka ga duk an bar wannan al'adar. Yanzu kin ga misali gaya ma in ka ce da yaro meye gayan kunu ko na koko bai sani ba.
Bai sani.
Mm.
Akwai Hajiya Laraba mai tubani. A unguwar nan da akwai gidan tubani da ake yi. Yanzu yaro bai san tubani ba. To ka ga duk waɗannan abubuwa an bar su.
Mm.
Abin da kuma i janyo duk wannan kwaɗayi ne irin na bature da ake ta kwaɗayi a kansa sai an yi kwaikwayon da ba zai ƙara mana da komai ba.
Mm. To dakta, ina gyara, ma'ana mafita?
Babban gyara shine daman an ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Gida ya bashi.
To don haka mu koma kan al'adun iyaye shine zai zama daidai. Da ƙarfe 6 duk in kin bi garin nan, duk garin nan in kin bi da ƙarfe 6 ko ina ƙanshi za ki ringa ji.
Mm.
Can suna yin tuwon hatsi, can suna yin tuwon dawa, can miyar kuka a cikin talle, ba fa a cikin wannan langa ba, talle na tukunya mai ƙamshi.
Mm.
Sannan ka ga in abincin ne an barbaɗo man shanu ga yajin daddawa, ka ci kai ƙwari kai dumurmur.
Mm.
Amma yanzu an haɗa ka da basir, kullum shinkafa, shinkafa, shinkafa.
Mm.
Mai tsululu ta sa ka basir, cututtuka kala kala, hawan jini, ciwon siga, ciwon zuciya, duk ciye-ciye. Ki duba ki ga da inda ake azumi za a yi, amma kwatanniya kwatanniya za ki ga an yi faro-faro.
Mm.
An zo an fito da shi an saka ɗan fefe da moɗa. Kawai kana zuwa ka kwamfata ka shanye. Allah ya ba ka lafiya, ya ba da lada. Amma yanzu sai aka koma fiya wata sai ka sa shi ya yi sanyi. Wanda su kansu likitoci suka ce idan ka kai azumi hantarka ta motse ta yanƙwane saboda wannan jijiya, saboda wannan ƙishirwa.
Mm.
Idan ka ɗebi ruwa mai sanyi kana zuba mata
Sai ta ƙandare.
sai ta ƙandare sai ta noƙe. Amma da za ka ɗan ɗauki mai ɗumi ko wanda yake cikin randa kana sa mata sai ta kumbura sai ta zama ta yi daidai.
Mm. To dakta, ka ba wa masu kallon mu tukuici a matsayinka na Bahaushe, walau kalma ko karin magana.
To inda ɗillin ta kayi ɗillin, haka ma ɗillin ta kayi ɗillin.
Ta kai. Na'am.
Ai na ce inda al'umma ta gyaru da can, haka ma abun da ne zai gyara wannan al'umma.
Na'am.
Duk kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Saboda haka lalle inda kaza ta kayi ƙwannan, haka ma ƙwannan yakan yi kaza.
Mm.
Na'am.
Inda al'umma suka bar wannan al'ada tamu, to haka ba mai gyara su sai wannan abun da i gyara mutanen da.
Muna godiya sosai.
To masu kallon mu, a lokaci yana mana barazana, kuma a nan za mu dasa aya, za mu ɗan taɓa birki. Daga ƙarshe dakta, me za ka ce a kalmomin da za ka rufe mana wannan shiri da shi?
To gaskiya babban abin da zan kira, gaskiya kowa ya koma kan al'adarsa.
Mun yi.
Al'adar nan mai kyau a koma kanta domin komai lalacewar al'adar Bahaushe ta fi ta zamani yanzu da ya zamanto aka abun nan. Kin ga gaskiya ko muna son gaskiya ko ba ma so, yanzu yanda ko a harkar aure aka bi aka lalace. Na ji wani malami yana zafi wata kan kalma to ba ta kai ga haka ba. Akwai gyara a kanta. Wai da ita shi zai bayar da ma'anar DJ, sai ice DJ wai abin da ake kira D da J ɗin nan wai dujal kenan. D Da J, wai Dujal. Na ce to me isa ka sa wannan sunan? Ya ce to in ban da dujalanci, yaya za a yi ɗan saurayi da 'yan rigar sakikin ya yi wani irin kitso abin nan ya ɗame jikinsa da ɗan wannan tacikul, ya zo ma yana yi wa matarka liƙi a cikin jama'a? Kuma an ce cakuɗuwan maza da namiji haramun ne, amma masu DJ sun kasa wayewa. Babban abin da nake so in kira gare su, don Allah ku koya wa matanmu har ya kiɗan nan da dujalanci da wannan DJ ɗin, ya kasance mata in ana biki a ce da mai sarrafa sautin da mai sarrafa abun ne duk mata ne.
Duka mata.
In an gama su kawo ma kuɗinka ka biya su, wasu matan in za su yi. Amma gaskiya sai na ji wannan kalmar tasa ta yi tsauri, bai kamata a yi fassarar DJ da dujal ɗin ba, a yi da gyara yadda abubuwa za su zama daidai, domin Allah shi ne zamani.
Na'am.
Ba wanda ya isa ya hana yanzu DJ ɗin nan, tunda zamani ne Allah ya kawo shi, ba yadda za a yi.
Gaskiya ne. Gyara.
To amma a yi gyara da Allah a sa mata su shiga ciki, ba abin da ba za su iya. Su har alfahari suke, what man can do
Woman can do better.
One can do
even better ma. To saboda haka za su iya wannan, a sa mata su yi.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Daga Masarautu, inda a wannan mako muka kasance da Dr. Abdulkadir AL Koguna, Sarkin Hausawan Afirka kuma Sardaunan Agadas. Sai ku biyo mu a wani makon dan ganin wanda za mu kasance da shi. Yanzu kuwa madadin kowa da kowa, musamman shi wanda muka kasance tare da shi,
Inuwa Sani Alhassan.
sai kuma shugaban gidan Alhaji Hafizu da kuma shi Kamal Abdullahi, ni Nafisa Mustapha Idris Kawu nake cin kuma haɗu da ku a wani makon.